Yadda ake ɗaukan alƙalai a Najeriya akwai matsala. Matsalar ita ce yadda ba a ɗaukan mutane bisa a cancanta, ana ɗaukan su ne bisa 'yan uwantaka da kusanci. To mutumin kuma da aka ba aiki bisa alfarma, ka tabbatar ba zai iya aikin ba, ba zai yi ba. Don wanda ya mashi wannan alfarmar shi zai zo ya sa shi ya abin da yake son ya yi, kuma bai da ikon da zai ce bai yarda ba. Don haka alƙalai su yi ƙoƙari duk iyayensu su ga cewar duk hulɗar da za su yi da 'yan siyasa ya zama hulɗa ne wanda yake takaitacce. Kar ya zama hulɗar da za su shiga jikin juna har a ce sun saba, har wani ya ba da shawara ko ya maka magana, ko kuma ma ka je gidan shi ka ci abinci ko ya zo gidanka ya ci abinci.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da Barista Elsbuhair Abubakar. Barista, barka da kasancewa da DW Hausa.
Barka da ƙoƙari, barka da damar da kuke bamu.
To barista, akwai fargabar cewa akwai rikice-rikicen cikin gida a jam'iyyun adawa wanda ke shafar makomar demokuraɗiyya a ƙasar nan. Ta yaya kake kallon rawar da ake zargin wasu ɓangarori na shari'a ke takawa wajen rura wutar waɗannan rikice-rikice maimakon kasancewa masu sulhuntawa?
To ka san da farko waɗannan rikice-rikice a waɗanda suka ruruta wutarsu ita ce jam'iyyar da take mulki. Ta faro abin ne da daɗewa tun ba yau ba. Da farko an fara ne da jam'iyyar Labour. Da aka zo kan jam'iyyar Labour sai aka farraka shugabancinta. Da aka farraka shugabancinta aka tada rikici, sai ɓangaren da suke tare da gwamnati sai suka ce ku je kotu. Sai aka je Federal High Court. A ƙarshe dai har aka kai kotun ƙoli. Amma lokacin da aka kai kotun ƙoli, jam'iyyar ta riga ta farraƙe, har ma sai da aka yi abin da ake kira caretaker committee ga ita jam'iyyar Labour, wadda daga baya gwamnatin da take mulki ta tabbatar da cewar wanda aka ba caretaker committee ɗin a taron ƙasan jam'iyyar Labour da aka yi a bana, sai da ita aka zaɓe ta a matsayin ita ce yanzu shugaban Labour. Da aka gama da Labour sai aka koma kan jam'iyyar APGA. In baka manta ba, Umeh, shugaban jam'iyyar APGA, ya taɓa rantsuwa ma lokacin Ojukwu yana nan cewar ba abin da zai sa ya bar jam'iyyar APGA. Amma sai da gwamnati ta farraƙe jam'iyyar, nan ma aka je kotu tsakanin Umeh da Chekwas Okori.
A wancan shekaru.
Aka dinga rikici har sai da alƙalai suka farraƙe wannan jam'iyyar. Umeh ɗin ma da ya riƙe jam'iyyar da kuɗinsa da ƙarfinsa da sanayyarsa da yake da shi, sai da aka raba su da wannan jam'iyya tasu. Daga nan sai aka faɗa ma jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP dama ita ce babban jam'iyyar adawa, amma ta samu matsala bayan zaɓen da aka yi a 2023. Don haka wasu 'ya'yanta irin su wanda yake ministan Abuja yanzu, Nyesom Wike, sai suka nuna cewar suna jam'iyyar PDP amma kuma suna mara ma jam'iyyar da take mulki. Saboda marawar da suke yi an ba shi minista, kuma su suna da zummar cewar wannan jam'iyya mai mulki ta ƙara tabbata a mulkin da za ta yi a Najeriya. Don haka sai suka shiga a ƙulle-ƙulle ga ita wannan jam'iyyar PDP. Aka samu shugabanci kuma wanda bai lura ba, tunda shi ma shugabancin ana zargin an saye shi. Umaru Damagum a matsayin shi na shugaban PDP lokacin, an yi ta kiraye-kiraye a kan shi a kan ya dakatar ko ma ya kori irin waɗannan mutane da suke zagon ƙasa ga jam'iyya, amma ya ƙi. Daga nan aka fara shari'a. Ita jam'iyyar PDP ta fuskanci shari'u a rukunai daban-daban. An shigar da shari'a a Rivers State High Court, an shigar a Federal High Court na Port Harcourt, aka shigar kuma da shari'u wajen uku a Federal High Court na Abuja da guda ɗaya a FCT High Court. Wannan sai ya raba kan jam'iyyar, aka samu matsala, wanda da yawa daga baya mutane sun gano cewar a matsalar dai still ita ma ta taso ne daga jam'iyya mai mulki. Har aka zo taron ƙasa, kotu ta hana, kotu ta dakatar. Akwai lokacin da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya je zai sayi fom, ɗaya ɓangaren suka hana shi har ya je kotu. Sai ya kasance shari'a ta yi bogging down, wato ta ƙaskantar da ita jam'iyyar PDP. Ko da suka yi taron ƙasa a Ibadan, taron ƙasan ma sai da wata kotu ta dakatar.
To haka ake ta tafiya har zuwa yanzu. Yanzu abin da ke faruwa shine, bayan kotun koli ta ayyana a ɓangaren Turaki a matsayin su ne za a saurara, kuma aka tsayo a haka. Yanzu in ka je Port Harcourt Crescent, inda ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta yake, za ka ga cewar sunayen da aka kafa a portal sunaye ne na ɓangaren Wike. To sai ka yi mamakin wani kotu ko umarni su suka bi. To aka zo wasu waɗanda suke ganin kamar suna da buƙatu ko zummar su tsaya takara, sai suka ƙaurace ma jam'iyyar PDP, suka koma cikin ADC. Wasu kuma suka koma wata jam'iyya NDC. To waɗannan ma ba a bar su ba. ADC da aka kunno mata rikici, wani Nafi'u Gombe ya fito ya ce shine authentic chairman na jam'iyya, duk da cewar a tsarinsu an yarda, hukumar zaɓe an ba ta sanarwa, sun yarda, an kafe sunan waɗanda aka zaɓa kuma an yarda. Amma daga baya Nafi'u ɗin nan ya janyo jam'iyyar baya har ta samu naƙasu. Naƙasun da ta samu, taimakon da aka samu kuma bayan wannan naƙasun shine maganar da kotun ƙoli ta yi na cewar a yarda da ɓangaren David Mark har zuwa lokacin da za a saurari shari'u. To an samu dama ma yau kamar sati 2 kenan an ƙara tabbatarwa a Court of Appeal cewar lallai ɓangaren David Mark su ne authentic, su ne sahihi a shugabancin jam'iyyar ADC. To su ma NDC ɗin an kunno musu rikici, saboda lokacin da za a yi masu rajista, kotun Federal High Court ta Lokoja ta ba da dama a musu rajista. Daga baya kuma kotun ta zo ta sake cewa a ƙwace rajistansu. Sai ake tunanin cewar to ya alkali zai hukunci a nan kuma ya saba ma hukuncinsa na gaba akan abu ɗaya, akan matsala ɗaya, akan jam'iyya ɗaya? Ko da aka ɗaukaka ƙara, sai kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya ta nuna fushinta ga wannan alƙalin, har ma ta yi turancin da ya kama da an zage shi ne, an ƙaskantar da shi. Amma a tsarin Najeriya, ka san in mutum na kan mukami baya iya barin mukaminsa, kuma magabatansu ba sa iya koransu daga mukaman da suke, tunda an sa su ne wasu ayyuka da ba su zo daidai da dokoki ba kuma sun yarda sun yi. So in ka duba a waɗannan maganganu da muka yi, za ka ga alƙalai na mabambantan kotuna su da kansu sun ruruta wutar rikici da ke irin waɗannan jam'iyyun adawa. Da farko, ba su bi rantsuwar da suka yi ba na aikin alƙalanci. Na biyu, ba su bi dokokin da suka yi rantsuwa a kai na cewa za su kare ba, su ne dokokin a kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma wasu dokoki na tafiyar da aiki. Ba su yarda da waɗannan ba. Ba su kuma kalli irin gidajen da suka fito ba, ko iyayensu na da mutunci ko girma, ko kuma inda suke da damar su kare sunan zuriyansu. Duk ba su damu da wannan ba. Su dai abin da suke bauta mawa kuɗi, tunda kuɗi ne yake sa su yi irin waɗannan hukunce-hukuncen. To a zahiri alƙalai da ake samu su yi irin waɗannan alƙalai ne waɗanda a zahiri ba su ma cancanci aiki ba. Sai ya kasance kuma hukumar da take lura da alƙalai, wato National Judicial Council, ba ta iya koran irin waɗannan alƙalan. A zahiri ma sai kaga ana ƙara musu girma ne bayan sun yi lalata. To wannan tsarin shine bai da kyau. Kuma NJC in za ta ɗauki alƙalai, za ka ga ba a bin cancanta. Yawancin lokuta in za su ɗauki alƙalai, abin da suke yi, kuma yawancin 'yan Najeriya ba su sani ba, abin da suke shine suna ɗaukan 'ya'yansu ne da ƙannensu da surukansu da waɗanda suke 'yan baranda ne ko makusanta. So ko da lauya ya nemi damar ya zama alƙali, za ka ga an hana shi saboda baban shi ba kowa ba ne, bai da wani wanda zai iya tsaya mashi ya samu aikin alƙalanci. To sai ya zama cewar waɗanda ba su da zumma, waɗanda ma ba su da niyyar su zama alƙalai, kawai don 'yan uwansu ko iyayensu suna cikin wannan aiki, sai kaga an ɗauke su an ba su aikin alƙalanci. To mutumin kuma da aka ba aiki bisa alfarma, ka tabbatar ba zai iya aikin ba, ba zai yi ba, don wanda ya mashi wannan alfarmar shi zai zo ya sa shi ya abin da yake son ya yi, kuma bai da ikon da zai ce bai yarda ba. To wannan shine tsarin da yake tafiyar da matsaloli na alƙalanci da alƙalai a Najeriya.
Idan aka dubi yadda manya-manyan kotuna ke yanke hukunci a yanzu akan shari'u na siyasa, Shin matsalar za a ce tsarin dokokinmu ne yake ba da ƙofofin da za a iya amfani da su, ko dai kuwa batun son zuciya ne na masu riƙe alƙalamin shari'a ɗin?
A dokokin rubutattu ne kuma gaskiya ne, ba su da matsala. Kaga aikin alƙali akwai abin da ake kira enabling law, dokar da ta kafa alƙalancin da damar da alƙali yake da shi a kotunsa. Banda wannan, akwai rules of court. In aka ce nan kotunka ne, akwai dokokin da ke tafiyar da irin ayyukan da za ka yi. Wannan kuma ya defining ɗin a iyakance ƙarfin hukunci da kotun za ta yi. To uwa uba, akwai kundin tsarin mulkin Najeriya wanda shi ne ya ba da dama ma aka kafa abin da ake kira judiciary, aka kuma tantance kotuna daki-daki daga na samansu har zuwa na ƙasansu. To waɗannan abubuwa sun ba alƙalai dama na su yi aikinsu bisa tsari da bin doka. Na maka magana can baya cewar yadda ake ɗaukan alƙalai a Najeriya akwai matsala. Matsalar ita ce yadda ba a ɗaukan mutane bisa a cancanta, ana ɗaukan su ne bisa 'yan uwantaka da kusanci. Wannan kuma shine babban abin da ya saɓa ma aikin alƙalanci a Najeriya. To in alƙalin ya zo aiki, ya kamata ya yi tunanin wasu abubuwa, tunda Kotun Ƙolin Najeriya tun can baya ta yi maganganu ainun akan alakar da siyasa take da shi da kuma aikin alƙalanci. Akwai alƙalin da ya ta ɗaga murya game da yadda alƙalai ya kamata su yi game da hulɗar da za su yi da 'yan siyasa. Ana ce mashi Justice Karibi White, alƙali ne na Kotun Ƙolin Najeriya. An yi shari'a a gaban shi na siyasa, sai yake cewa abin da ya kamata alƙalai su gane shine su san cewar sana'ar alƙalai daban yake da sana'ar 'yan siyasa. Ya ce hanyar da 'yan siyasa ke bi ya bambanta ainun da hanyar da alƙalai za su bi. Ya ce kuma tunanin 'yan siyasa ya bambanta da tunanin alƙalai. Ya ce don haka alƙalai su yi ƙoƙari duk iyayensu su ga cewar duk hulɗar da za su yi da 'yan siyasa ya zama hulɗa ne wanda yake takaitacce. Kar ya zama hulɗar da za su shiga jikin juna har a ce sun saba, har wani ya ba da shawara ko ya maka magana, ko kuma ma ka je gidan shi ka ci abinci ko ya zo gidanka ya ci abinci.
Saboda alƙalin da zai iya zuwa.
Kwarai kuwa. So alƙalai musamman na wancan lokacin sun fayyace yadda a hulɗa ya kamata ya kasance tsakanin 'yan siyasa da alƙalai. To amma kamar yadda na nuna maka, yanzu 'yan siyasan ma suke ba da sunanka ka zama alƙali. To kaga abin ya lalace.
A yanzu wane sauyi ne kake gani na musamman da ya kamata hukumar NJC, wato National Judicial Council, ta kawo domin ƙarawa ɓangaren shari'a kwarjini a idon duniya ko kuma ga talakawa?
To Allah ya sa za su iya, amma ina shakku sosai ga iyawarsu, saboda kaga kamar wannan, bari maka misali da wannan justice a me ma sunan shi na Lokojan nan, na manta da sunan shi. An yi magana a kan shi sosai a Court of Appeal. Inda mutunci da ƙara, ya kamata da ya bar aikin shi don kansa. Tun da bai bari ba kuma, ya kamata hukumar ɗaukan alƙalai da ladabtar da su, wato NJC, a ce ta dakatar da shi ko ta kore shi. To amma duka kaga ba su yi haka ba. Ɗaya kenan. Na biyu, su gyara tsarin ɗaukan alƙalai. Su gyara alƙalai, in za a ɗauke su, a ɗauki alƙalai ba bisa sanayya ba, ba bisa 'yan uwantaka ba, kuma a girmama dokar da ake ce mishi Federal Character Act, wanda shi ne ya ba da dama ga kowane fanni, ga kowane gari, ga kowace ƙaramar hukuma da jihohi a Najeriya na a ba da mutanensu su zama alƙalai. Amma yanzu sai ka ga a kotun ƙoli wani yana alƙali, sai ka ga ƙanin shi yana kotun ɗaukaka ƙara, sai ka ga 'ya'yansu suna high court. To kaga wannan ya saba ma Federal Character Act ɗin, bayan ga wasu kuma garuruwan nasu ma ba alƙalai. So su gyara tsarin ɗaukan alƙalai yadda za a ɗauki mutane ne bisa cancanta, ba wai 'yan siyasa su ba da sunan mutumin da zai zama alƙali ba. Abu na uku shine ladabi. A riƙa ladabtar da alƙalai ta yadda in mutum ya yi laifi, ko da a hukunce-hukuncen da yake yi ne, A ladabtar da shi don ya zama izina ga waɗanda suke da nufin su koyi irin halayensa. Waɗannan abubuwan in aka ɗauke su a matsayin matakai, za su iya gyara tsarin alƙalanci a Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.